Bismillahir Rahmanir Rahim. Mu ma mutane ne. Kashi na 13. Ke Salamatu, ki bari, wani gidan ke nufi? Wanda ya fi kowanne kyau, wallahi an sauke kaya. Na ce kai, yau anan ne layin gidan Larai Kabir. Na ce Mariya ta zo mu je, ta ce sai an gama jere. Mu kaɗai ne muka zo a cikin ƙawaye, shi ma dan ta yi mana magiya ne. Cewar Salamatu da suka zo jeren Iyami. Kuma a nan ta gano gidan ɗaya ƙawar tasu da suka yi makaranta tare, wato Larai. Wanda ake tunanin wanda za a ba katin ya kawo mata, saboda bikin ya riga ya zo. Domin ita Iyami babu gidan da bata takawa. Idan abu ya faru na farin ciki ko kuma jimami, za ta je kuma har ta yi maka ihsani. Sai da Salamatu ta kurɓi ragowar ruwa a kofi sannan ta ce, "Bari na baki kati na tafi." Kati biyu ta zaro, babba da ƙarami, ta miƙa mata. Tana fara karantawa ta hangama baki tana rufewa. Sai kuma ta rage haɓa tana faɗin, "Ta lalle Saratu shashasha ce." Wace ce kuma Saratu? Cewar Salamatu tana kuma gyara jakarta. Ita ce kishiyar Iyamin ai. Zaro ido Salamatu tana faɗin, "Ikon Allah." Sai kuma ta murmushi ta ce, "An kai shi ke ƙawar amarya ƙawar uwar gida, ku ba da shawara. Kuma mi da na ƙirji ba?" Ta ƙara shi mata maganar. To da fatan dai ba za ki dinga kwasar sirrin amarya kina faɗa a uwar gida ba. A to, ki tuna ƙawancen makaranta da zumuncin Iyami. Ta a baki ta ce, "Wala liƙe min take, ni kaina fa yanzu wallahi saɓule ta zan yi." Saka sheƙe da wata irin dariya da ba ta da muhalli a wannan wurin. Sai bayan la'asar satira daga gaisuwar wata rasuwa da aka yi musu. Domin zanda za ta fita ta gaya baba ko musa mata bai ba, ya ce a sauka lafiya. Domin ba ta ita yake yi ba. Kuma abin da ya sa bai mata musu ba dan ya san ba za ta dawo da wuri ba har sai bakinsa sun gama jere sun kulle ƙofa sun tafi. Tun daga harabar gidan take jiyo sautin mata da shewa. Ga kwalaye na irin nasu bulanda, risho, kayan kicin da dai duk wani abu na buƙata. Bata kuma shan mamaki ba sai ta ga ƙofar sashen a buɗe. An yi gyara da alamun dabdarar mata a ciki birjik. Sai kuma ta wuce sashen ta cike da mamaki. Wata yar dariya ta shiga ɗakin tana yi tana ta ayyanawa a ranta. Tabbas a wannan karan ba za ta yarda Jamila da 'ya'yanta zo su mata hawan ƙawara akan dukiyar miji ba. Sai dai me? Tana shiga ta Mubaraka fuska babu walwala ko kaɗan. Ke, lafiyar ki kuwa? Ko Jamila ce ta fara wulaƙanta ki tun kafin zama ya zama? Don wallahi a wannan karan kuntata musu zan yi. Da kansu za su bar gidan nan ko suna so ko ba sa so. Cewar mama tana kallon Mubaraka dan bata ma iya tsayar da magana ba. Ita dama idan ta fara magana babu kuma ba full stop. Shi yasa ko labari ake bata ba ta taɓa cin ribar zance. Mubaraka da ta fahimci cewar mahaifiyarta har yanzu bata je gano ba, kuma ta ƙi ta bata dama ta faɗa mata abin da yake faruwa, sai kawai tashi ta bar wajen. Ta so ta faɗa mata irin matan da suka shigo tun ɗazu ne, kuma amma tana ta zancen su Jamila. To ita ba gwara su umman masu da akan wannan tashin hankalin ba, ba taɓa sanin menene kishi ba sai yau. Tunda wata ƙawar take bata labarin yadda baban sai auro wata ya juya musu baya, sai take ganin abin kamar wasa. Sai dai gashi yau abin yana nema ya dawo kansu. Tabbas wani irin kunci ne ya ziyarci zuciyarta. Dan bayan matan nan sun zo sun tambayi matar gida ta ce bata nan. Sai ba su ce mata komai ba suka fita. Sai bayan sun fita ne wajen azahar ta ga zuwan sa Anti Rabi ita da yar baba Umarin Galadanci. Dan suka shigo su ma a tsatsaye suka gaisa suka tafi. Sai ta gaji ta magantu. Nafi'u ya kalle ta ya ce, "Wai kina tunanin Abba ne zai yarda da dawo gidan nan? Lalle, to Abba ne zai ƙara aure." Ya faɗa ko a jikinsa. Dan shi wallahi murna ma yake yi. Saboda irin ta'adin da mama ta yi a familin su, dan dai kawai uwa uwa ce. Shi yasa kawai yake kawar da abin a ransa. Ibrahim ne ya kalle shi wanda gaba ɗaya shi ma yana cikin damuwa. Kuma shi ba damuwar ƙarin auren baba bace ta dame shi. Sai dai ya san halin mahaifiyarsu, yau gidan nan da ƙyar idan bata yi barna ba. Wato na fi na lura kai ɗan amarya ne ko? Wallahi ko yaya, dan matan tana da kirki sosai, kwastoman baba ce fa. Ya faɗa na ɗan saki murmushi a fuskarsa. Allah ya kaɗa fitina. Amin. Nafi'u ya ce, Hadijin Layi sun zo, suna kan karofi, idan an yi sallah magariba can zan leƙa. Wake kamar magana dan bana son mama ta da ina gidan nan. A tare suka fita sai kuma Ibrahim ya ce, Kai ya kamata mu tafi tun yanzu, wallahi mama ta kusa dawowa. Domin har ga Allah ransa ɓace yake idan tana da irin fitinar da mamansa za ta yi. Allah cikin ikonsa ta mama na jin hayaniya har sai ta daina jin hayaniya. Kuma bata kawo komai ba. Bayan magariba su Ibrahim suka leƙo suna gaya mata za su je kan karofi. Kan karofi kuma? Ku yi mai bayan su Jamila sun dawo. Kalan juna suka shiga yi sai kuma suka sulale ɗaya bayan ɗaya ba tare da sun bata amsa ba. Sai da suka zo wajen gate Ibrahim ya dafa ƙirji ya ce, "Ka ci ƙirji na?" Murmushi na fi yana gyara links ɗin hannunsa. Kai ban fahimce ka ba, wai me kake nufi? Ka ce kan karofi za mu je, kuma na ka sheƙa wanka haka, me kake nufi? Za ka gani idan muka je. Sai da mama ta ji gunjin motar baba ta tuna ba ta ko shiga kicin ba. Tana shirin miƙewa ne sai ga Ahmad ya shigo da wani ɗan akwati madaidaici na roba. Sabo ne fil ga kaya a ciki. Har zai wuce ciki mama ta ce, "Kai menene wannan?" Baba ne ya ce na shigo da shi ya wuce masallaci. Daga haka ya wuce shi ma, sam a ranta ta rasa me yake mata daɗi. Baba dai bai shigo ba sai ƙarfe 9. Sai da duba wajen mama sannan ya wuce ya shige ɗakinsa. Sai kuma ga maman ta biyo shi.
Har yanzu kayan jikin ɗazu ne a jikinta, bata masa sanin da zuwa ba, ta ce, "Wancan akwati na menene?" "Ɗaki ne." Ya faɗa a taƙaice. "Ban gane nawa ba." Ta faɗa gabanta na matuƙar faɗuwa. Wani irin abu ne ya rikito mata a zuciyarta. Ji ta kamar ruwa na zuwa mata cikin zaninta saboda tsabar tashin hankalin da ta shiga. Ba ta fito daga cikin masifar ba, Alhaji Audu ya ƙara dankara mata wani zancen da ya gigita ta, ya kiɗima ta, har sai da zuciyar ta tsaya wucin gadi. "Insha Allah ranar Juma'a mai zuwa za a ɗaura min aure." Daga haka ya shige ban ɗaki ya bata a tsaye. Tana ta dukan kwakwalwarta, wai tana so ta ji tana cikin hayyacinta kuwa? Abin mamaki, gidan Abba ya cika da basu taɓa tsammani ba. Dan 'yan Galadanci gaba ɗaya sun zo, kuma in Hajara ta je marmara ta gaya musu zancen bikin, sai suka ce su ma za su zo. Haka rayuwar ta ci gaba da tafiya. Da inda Saratu ta yi domin neman taimako sai a barta babu daɗi. Lantana ita kanta alƙadarinta ya karye, kawai ta kanta take yi. Ita ku Hadiza miji ne ma ba shi da lafiya, abin da su ma neman gagarar su yake yi. Sai da na sanin rayuwa take yi. Lare kuwa tuni ta yaki ce Saratu ta koma ɓangaren Iyami, wanda ta ce wa Iyamin ta yi hankali da ita, sai dai bata gaya mata cewa tana asiri ba. Yola hauka da shirme da rashin hankali babu wanda Saratu bata gwada ba, sai dai babu riba a ciki. Hakan yasa ta zama wata iri, tamkar wacce ƙwaƙwalwarta ta taɓu. A gidan Abba kuwa rayuwa ce ta sauya kamar da, don har Abba yanzu ya fi samu akan daɗin. Hakan yasa ya siya wani gida a bayan su da aka ɗaga za a siyan na marayu. Sama da ƙasa ne mai kyau, yaran da Abban ya ƙalilan ne suka koma. Iyamu ta zo gidan har sau biyu, kuma bayan sun tare ma da ita aka yi komai. Sosai ke ƙarfafa Baba gwiwa wajen zumunci. Hakan da take yi yasa ya ce lallai ta da ita gabanta. Shi a gurin shi ɗana kowa ne zai riƙe mata ita. Da haka Hamida ta da gaban mahaifiyarta. Duk da tana shan gori a wurin Mubaraka, wai kwaɗayayyar agola. Dan ma dai Nafi yana taka mata birki, amma duk da haka idan ta ga babu kowa sai ta yaba mata magana. Bangaren Ummu kuwa an yi admission, sai dai bar samu a first batch ba sai da aka yi second batch. Dan sunanta ya fito ɓangaren medicine, wanda hakan ba ƙaramin daɗi ya mata ba. Bayan shekara 2. Tafiya suke cike da gajiya ƙwarai. Kasancewa ita ba ta taɓa jure doguwar tafiya, yanzu ƙafafunta za su fara ciwo. "Wallahi Rukayya na gaji, ga kujera can mu je mu zauna." "Kai Ummu, dan Allah ki daure mu ƙarasa mana. Mu je masallaci, kin hadari ma nake gani, gara mai sauri mu dawo mu koma aji kafin wannan ya sauka." Mara ta cike da gajiya ta ce, "Mu je kawai." Shekara ta 2 kenan da Ummu ta tsinci kanta a cikin Jami'ar Bayero ta Kano. Kuma ba ƙaramin burge mutane take yi ba. Da kowa kalle ta ya san akwai alamun ciwo a jikinta, amma kan bai hana ta jajircewa ba. A yanzu da take shekara 20, idan mutum ya ganta zai san ta wuce shekara 17 ba. Da farko su kansu abokan karatun ta raina ta suka yi, musamman saboda tana ɗan ɗingisawa. Saboda tun lokacin ta larura ta ƙarshe wanda aka fitar da rai da ita. Sai da kuma cikin ikon Allah ta miƙe, amma kuma ta samu tawaya kaɗan a ƙafarta wanda take ɗan ɗingisawa. Iska take kaɗa su ce ta yi wa Ummu daɗi har tana limshe ido. Sai dai saurin take yi yasa Rukayya kallon ta. Wai saurin me ke yi ne? Na ta yi wa hannun Rukayyan ne ya bata damar kallon sashen take kallo. Ita ma Rukayyan ta gane in take kalla, dan kallon Ummu ta kaɗan ta ce, "Easy mana Galadanci." Domin haka yanzu kowa yake kiranta a makarantar. "Ai sai ki ba da kanki dan Allah. Idan ya ƙara so mu wuce, dan Allah kake kula shi." A hannu ta kalla ta ce, "Yanzu ma Dr. Bukar zai shiga, na gabi ta kusa. Ko ya zo ma zan ƙara bashi uzurin haka." Rugayya ta faɗa a karo na biyu. Sai dai ba su yi aune ba motar ta sha gaban su. Har yau ta kasa daina mishi kallon sani, sai dai ta rasa inda ta san shi. Bai jira cewa su bai tsaya ya faka motar. Ya fito ba tare da ya rufe murfin ba ya tsaya. Bai ce komai ba, ya tsaya yana bin da kallo. Can kuma sai ya ce, "Idan ni baki gane ni ba, ai za ki gane bestinki ko Saudat Kamis." Zaro ido Ummu ta ba san lokacin da fuskar ta faɗa da murmushi ba. "Ya faru? Wallahi kallon sani dama nake maka." "A'a, ani da aka ba sako kuma gashi ina ta bibiyar ki, na kuma gane ki. Bar ma sai ta bani kuɗin wahalar da ni da tai. Ashe ma ƙawancen naku yayi rauni tunda har zaki manta da familin bestinki. Domin ita ta tafi amma ta riƙe alƙawari, zan faɗa mata kin yi min wula." Cikin sauri ta ce, "I'm sorry ya faru, wallahi kasa gano inda na san ka nai. Kuma missing contact ɗinta da nai shi yasa, kai haƙuri." Cikin murmushin fara samun nasara ya ce, "To yanzu ma aiko ni tai saboda ta faɗa min abin da ke karanta. Kuma tun da na fara zuwa department ɗinku na fara ganin ki. Shi nake ta bibiyar kina share ni. Wannan ƙawar taki kuma tana ta zuga ki." Ya faɗa na kallon sashin da Rukayya take. Da sauri Rukayya ta ɗaga hannunta alamun babu ruwana. Ta kuma cewa, "A'a, a'a yayi, babu ruwana. Sai dai yanzu ma kai mana uzuri, ka ba mu lambar Saudat ɗin za mu kira ta, mun kusa shiga practical. Kuma idan Dr. Bukar ya shiga ba zai bar mu shiga ba." "Me za ku yi ne?" "Anatomy practical ne." Kai ya gyaɗa ya ce, "Na tashi tun ɗazu amma zan jira ku har ku gama. Ina da aiki a office, bari na je na jira ku. Ba mu digit ɗin kawai mu tafi domin ƙawata tana kewar bestie." Cewar Rukayya, domin tabbas ita kanta ta yi murnar ganin yanzu sun gane waye shi kuma ba su ɗauko komai ba a kalamansa. "A'a, ba ni take Ummu Sulaim, kin ga sai in tura mata text message ko?" Ba musu Ummu ta karanta masa tata ba tare da tunanin komai ba, suka yi masa sallama suka wuce. Faruk ba zai ce ga lokacin da tunanin Ummu ya zo masa ba. Shi dai kawai ya tsinci kansa a ƙaunarta ne tun farkon dawowa hutun session.
Ba zai manta cute face ɗinta ba, duk da ya san irin larurar take tare da ita, ba zai la'akari da hakan ba. Shi dai kawai yana ƙaunarta. Lokacin da Sauda ta zo hutu ya mata zancenta, ta ce masa ita ma tana neman lambar ta ido rufe, kasancewa ta faɗa mata sun tashi, idan ta zo hutu za ta nemi gidan. Kuma hira bata tsawo ba, ta ce mata ba a cikin unguwar suke ba. Da aka da Sauda ta zo hutu bata nemi gidan ba, sai dai ta kira lambar ta so biyu aka ce mata a kashe, sai kawai ta haƙura. Jin labarin ya Faruk ya ga Umma a Jami'ar Bayero shi fi komai mata daɗi. Kuma ta faɗa masa a department ɗin da take. Shi kuma da ke ya samu lecturer sannan ya ɗora da masters, sai ya dinga bibiyar ta. Bayan sallar magariba ne Umma na ɗakin su wanda yanzu duka suna sama. Suna kusa da na Amma, Abba da ɗakinsa shi ma yana sama. Haka yake ciki da falo da ban ɗaki. Sai Amma ita ma ciki da falo da ban ɗaki. Sai ɗaki guda ɗaya falle wanda ya zama kamar na su Ummu da Afiya da Salma. Jamil da Muktar kuma suna nasu ɗakin a ƙasa. Sai dai rabin madakalar Muktar ma a ɗakin Amma yake yi saboda Jamil kula ɗakinsa yake yi. Ba ta barin sa shiga sai idan lokacin bacci ya yi. Wani ƙaton textbook ne take dubawa na anatomy. Tunda aka yi sallar magariba take duba shi, kuma jira take a isha'i ta shakali abinci ta ɗora daga inda ta tsaya. Salma ce ta shigo daga ɗakin Amma riƙe da first question paper na WAEC, saboda ita ma shirin zana WAEC suke yi. Zama ta daga can gefe tana faɗin, "Amma tana can tana tunanin kin ci abinci, ke ku kina ɗan kina aikin naki." "Ba za ki gane ba Salma, wani malami ne yake son hargitsa mana lissafi, kin ko ina na ga ta bacci ko wani abinci. Sai yasa ba ni ko hanyar da ta danganci science ba zan yi ba. Gara dai na je ne home economics ɗina ko kuma fashion and design." Afi ce ta shigo ɗakin. "A'a, ina makarantar?" Cewa Salma da yake ita da Muktar suna zuwa har yanzu. "Ko kuɗin Laraba aka ce a zo a karɓa." Cewar Afiya tana zama kusa da Ummu don ita na so daga textbook ɗin da Ummu take amfani da shi. Afiya ta kai hannu tana bubbuɗawa, sannan Salma ta ce, "San yawo ne kawai, amma ai kun san yau Laraba ku ta karɓi kuɗin ba." Ita ko a jikinta ta ce, "La ya Ummu, wannan menene?" "Sassan jikin ɗan adam ne." Zara ido ta yi, babu shiri ta rufe ta fice tana faɗin, "Kai, ai sai na je ne mafarki da daddare." Murmushi kawai Ummu ta yi. "Wai ya Ummu, duk da littattafan anatomy me yasa kira muke duba wannan?" "Ya fi sauƙi ne da kuma dacewa da sabon ɗalibi saboda yana da sauƙin fahimta." "Ok, na gane. Kuma dai Allah ya ba mu iko mu samu shiga gaba da sakandare ɗin nan. Wallahi na tsana saka uniform." "Ai kamar yau ne da yardar Allah." Cewar Ummu san ta miƙe tana da daddumarta. Shi ko Faruk ya yi attempting kiran Ummu ya fi so shirin masaki, amma sai ya fasa. Idan tana ta ki sakewa da shi har sai da ya ambaci sunan ƙawarta. Hakan yasa sai ya ganin gara ya bata zuwa gaba. Duba agogo sai ya ga 9 saura kwata, da haka sai cilla wa ƙanwarsa kira. Ita ko Sauda tana cikin shekara ta uku ne a Jami'ar Kaduna. Sosai ta mai da hankali take yin karatunta. Duk da ta daɗe kafin ta saba da sabon ƙawayen da ta yi, sai dai yanzu ta haɗu da Zainab Mustapha. Yanzu ma fita suka siyan abu a wajen hostel. Wai ta kira Mount Links ta yi ƙara. Lokacin tana hannun Zi, don haka ta ce, "Big bro na kira." Karɓar ta a hannun Zainab. "Assalamu alaikum yaya." "Wa alaikum salam." Da ɓangaren yayan aka faɗa. "Guess what?" "Yaya, ni dai ka faɗa." Ta faɗa cike da shagwaɓa sannan ta ce, "Please ka faɗa min. I got your friend's number." Zara ido ta tana faɗin, "Ummu?" "Yeah." Cikin wani irin nishaɗi da annashuwa ta ce, "Yaya, you really surprise me. Na gode, turo min yanzu dan Allah." To ya ce, ya san ko ya tsaya mata wata hira ba za ta saurare shi ba, shi yasa kawai ya kashe. Sai dai sanda suka tsaye a shop ɗin ta shigowar message. Tana duba sai ta ga lambar. Ai bata bari sun bar wajen ba ta karɓi wayar Zainab don ta kwafi lambar. Sai dai bata kai ga saka hudun farko ba sunan Sister Ummu ya fito. "A'a, ke Zi, kinga." Zai ta harare ta ta ce, "Ai kuma tunda kika samu lambar Ummu ba za ki ƙara kula ni ba." Zai ta faɗa tana haɗe rai. "Ke, serious ko ki ga abin da na gani." Kar ba za ta leƙa ba sai kuma ta karɓo waya ta duba. Sai kuma ta tsaya tana faɗin, "Ke wai tsaya. Wannan namba kika saka kika ga haka?" "Eh mana. Wait." Cewa Zainab sai suka ƙarasa cikin hostel. "Mene cikakken sunanta?" "Ummu Sulaim Habibu Galadanci." "Wai ita ce Ummun da ke faɗa dama? To a cousin ɗina ce fa." Cewar Zainab. Mamaki ne ya cika su dukansu. Akwatin zai ta cilla mata kira. Sai da ta kira biyu sannan ta ɗaga. "Assalamu alaikum. Aunty Zi, yau tana ne kika yi? Ko masallaci kika je aka muku azin zumunci?" Ta faɗa tana yar dariya tana kuma ɗan yin rubutu a cikin wata fefa take lissafi a kai. "A'a, kin manta lallai ma, wa har kura ce za ta ce kare maye. Ke idan ana batun rashin zumunci ma ake ce a farko. Ke ni dai ba wannan ba, kin san Saudat Kamis?" Bata bata damar magana ba ta ce, "Ashe mate ɗina ce, tare muke." Nan ta bata labarin yadda aka yi suka samu lambar ta. Sosai Ummu ta yi murna, cikin satin aka ɗinke zumunci ya farfaɗo. Bayan wani lokaci, wasu wasu Faruk ya shiga jikin Ummu har ma da Rukayya ƙawarta. Haka ake zumunci a cewa su yayansu ne. Sai da zumuncin Ummu ta roƙe shi banda kiran waya da daddare. Kai abu dai tun ana zumunci sai ya koma kowa na jin kowa a ransa, musamman Ummu da ta faɗa tarkon so bata sani ba. Shirin exam suke yi sosai, da haka suna iya bakin ƙoƙarin su ganin sun takaita abubuwan da suke yi.
Hakan ya sa Ummu take cewa Faruk don Allah rage kiranta a waya. Shi ma kuma da yake yana da ayyuka sai ya barta kawai. Akan koda da safe ne idan ta shiga zai kirawo ta. Idan ya kira ta, idan bata ɗaga ba shikenan. Idan bai kira ta ba kuma za ta kira shi. Sai da 'yan kwanakin nan idan bai kira ta ba to ba za ta kirawo ba. Kuma da ya kirawo za ta ba shi uzuri. Akalla kusan sati ɗaya kenan suna haka. Yau kasa jurewa ya kirawo ta. Sau biyu yana kira, a na ukun sai ta rejecting. Ba komai ne yasa ta yin hakan ba sai wani discussion da suke da 'yan ajinsu. Inda wurin yake cike da hayaniya yasa Ummu bata ji ringing ɗin wayar ba. A na uku kuma ta miƙa hannu domin ta ɗauka sai ta danna katsewa maimakon ɗagawa. Ganin haka yasa Faruk jin tsaki yana fitowa daga ofis ɗinsa. Tun daga nesa yake hango ta tana dariya sosai. Kusan zai iya cewa bai taɓa ganin ta a irin wannan halin ba. Domin ita ɗin ba mai hayaniya bace kwata-kwata. Ya so ya mata magana sai kuma ya fasa ya tafiyarsa. Zuciyar tana masa ɗaci ga wani irin kishi da yake ji. Sai da Ummu ta nutsu bayan sun yi sallah azahar san ta lura da miss calls ɗinsa. Kiransa ta shiga yi bai ɗaga ba har kusan sau uku. Da ta ga lokaci na wucewa sai kawai ta haƙura a zuwan sai ta je gida sai ta ƙara kiran shi. Da haka sai bayan magariba ta zaman karatu sai ta fara kiran shi. Kiran layinsa take yi har aka yi isha'i. Sai ta ga Salma ta shigo sannan ta haƙura da kiran don kar ta gane komai. Gaba da Ummu ta rasa abin da ke mata daɗi. Ranta duk a jagule yake, sai take jin ta kasa karatun kwata-kwata. Salma ce ta ƙara shigowa za ta ɗauki abu domin ba sa damunta matuƙar ta yi zaman karatunta. Salma, a ramin wayarki, Allah ya sa da kati. Eh, ba za a rasa ba, ɗazu na saka. Tana ba ta fice tana bar mata salon a saka mata a caji idan ta gama. Da to kawai ta amsa kana ta yi danna lambar sa. Sai da ta kusan katsewa kana ya ɗaga. Hello, ya Faru? Tsakin da ya ja ne ya sanya jikinta ya sanyi. A 'yan kwanakin nan kowa ya fahimci Ummu tabbas ta canza. Ko a gida ko a makaranta kowa ya gane hakan. Sai da ta shafe kusan kwana 6 a haka. Kuma a duk awa ɗaya takan kira shi sama da uku. Sai da za ta yi ringing amma ba zai ɗaga ba. Wani kai menene ke damun Galadanci? Na gani ta sauya kamar mara lafiya. Cewa ta ƙawarsu Salma Musawa. Wallahi Musawa, yanda ke ganta ni ma haka nake ganin ta. Jin duniya ta faɗa min taƙi. Ni ga nake yanzu abin da zai taɓa ma ba zai wuce exam ba ko? Abin da na gani kenan, cewar Musawa. Kuma da tattaunawa nan da suke yi bata ce komai ba har lokacin shiga practical. Sai da Umma ta ga soyayya mutumin da bai damu da ita ba tana neman hallakar da ita. Sai ta buɗe baki ta riƙa yin magana. Riƙa na tambaye ki mana. Ina sauraron ki. Me ya kamata mutum idan aka juya masa baya a bazata? An zo wajen. Cewar Rukayya a cikin ranta. Sai da a fili ta serious tana kallon Ummu ta ce, "Wai Galadanci, har yanzu ba ke da amincin da ke tsakaninmu ba? A ce kina yau da damuwa kusan kwana 10 amma ki kasa gaya min? A ce ko ban baki mafita ba ai zan rarrashe ki da kalamai masu daɗi kuma. Ke dai na san matsalar ki ba ta karatu ba ce. Kuma ba family issue ba ne ke damun ki. Because family ki ba sa son damuwar ki. Kawai da kin ɗauki wata damuwa ne ta daban kin ɗora wa kanki." Wani waje suka ƙarasa mara hayaniya suka zauna. Sai dai abin mamaki Riƙai bata ankara ba sai gani ta hawa yana bin kuncin Ummu. Riƙai, ba za ki fahimta ba. Ni ban taɓa zaton bayan ka shaƙo da mutum dan ya ƙi ɗaga kiranka za ka shiga damuwa ba wallahi. Waye ya ƙi ɗaga kiran naki? Faruk, ta faɗa cike da rauni. Tabbas Riƙai ta fahimta, sai dai abin da ya sa bata mata maganar ba saboda ta fi son da kanta ta faɗa mata. Kuma gashi ta faɗa mata ɗin. Me ke haka Galadanci? Karatu na ke so ki gurgunta akan namiji? Ko kuma so ke ki saka duk wani kusa da ke a cikin damuwa? Namiji? Namiji fa Ummu. Ba za na ki soyayya ba Ummu. Sai dai kada ki bari wani wanda yana can yana cin abincin shi yana yin baccin shi kila ma yana da wata budurwar ki dinga daga hankalinki saboda shi. Ke kina nan zaki illata rayuwarki. Cikin tsananin ɓacin rai take faɗa mata domin tabbas tana jiran wannan ranar da kuma wannan lokacin domin tana so ta faɗa wa Ummu gaskiya. Shiru ne ya biyo baya can Ummu ta kalle ta ta ce, Ruki, dan Allah ki fahimce ni, zuciyata ce take rinjaya ta ba wai yin kaina ba ne. Amma a shirye nake na karɓi duk wata shawara da zaki bani domin gyaran gobe na. Iska ta furzar kana ta ce, "Mu je ki wanke fuskarki, idan muka fito za mu yi magana. Domin na ga flashing ɗin Musawa, dan na ce mata idan ya shigo ta mana flashing." A kwanakin da suka biyo baya tabbas Ummu ta samu sauƙin abin take ji, domin sosai walwalarta ta dawo. Amma da Salma sun fahimci haka, kuma Amma bata matsa mata ba akan lallai sai ta ji damuwarta. Domin a lokacin take ganta cikin damuwa ta yi mata addu'a, sai yanzu ta ganta cikin nishaɗi hankalinta ya kwanta. Ta san addu'a dama ba za ta faɗa a ƙasa banza ba. Dan ita Amma a zatanta ko karatun ne ya mata babu daɗi. To masu saurare, ku yi haƙuri mu kwana a nan kafin zuwan shiri na gaba nake cewa mu kasance cikin aminci.